To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Kun ji abubuwan da suka faru, hakan ne isa Mai Nasara ya kwantar da kansa a gadon asibiti, kuma mahaifiyar Maryam ta kwantar da ita a asibiti bisa yadda ta ɗau alwashi ta rantsuwa ta ce ko a sake Dr. Asiya ko kuma auren ‘yarta ya mutu, wato Maryam Labari Na. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka ƙare a ƙarshe a cikin wannan bidiyon da cikakkun bayani. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Abubuwan da Mai Nasara ya faɗa mijin Dr. Asiya, ya ce cikin da Dr. Asiya ta ɗauka, ya ce shi samsam bai yarda da shi ba, kuma sannan ya ce iya zarginta da cikin da ta yi ba ciki ne na Allah da Annabi ba. Abubuwan da Mai Nasara ya faɗa kenan. Wannan dalilin da isa mahaifiyar Maryam Labari Na da ta ji abubuwan da sirkin ta faɗa, wato mijin Maryam, ta ce to tunda ya tabbatar da zargin Asiya ake da cikin shege, ya ce to dole sai ya sakar mata yarta. Buɗar bakin Mai Nasara ya ce Maryam zama daram mutuwa daram, ya ce babu abin da zai raba shi da Maryam uwar gidansa face sai mutuwa. Ya ce mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su kuma za ta iya raba wannan auren, amma ya ce in dai iya numfashi kuma ita ma tana raye, ya ce ko nan da can ko nan da can da sunan saki ba fa za ta je ba. Abubuwan da Mai Nasara ya faɗa kenan, kuma ya ce tabbas sanda yake mata ya wuce tamkar sanda ta uwa take yi wa ‘yarta. Abubuwan da Mai Nasara ya faɗa wa mahaifiyar Maryam kenan, kuma ya ce wannan zancen da take faɗa na sakin ‘yarta, ta ce babu shi babu labarinsa. Abubuwan da Mai Nasara ya faɗa yanzu yanzu kenan yake faɗawa sirikarsa, wato mahaifiyar Maryam. Wannan dalilin da isa ita to tunda an yaka shi ma Dr. Asiyan ba zai sa ya sake ta ba, saboda ya ce ita ma Asiyan iya tausayinta, ba zai sake ta ba. Mahaifiyar Maryam ta sha fiya fiya har aka kai ta gidan asibiti bisa yadda take ta abubuwa da dole sai an saki yarta, wato Maryam. Ta kuma Maryam tana son zama da mijinta Mai Nasara, shi ma Mai Nasara iya son zama da uwar gidansa, wato Maryam. Dr. Asiya ce ake ganin kamar aurenta zai iya mutuwa a hannun Mai Nasara, amma abubuwan da suka fito daga bakin Mai Nasara, kai kana jin zancen kasan ita ma babu zancen za a sake ta. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dr. Asiya bisa yadda ta fara tona wani asiri. Hakan ne isa Aminu Saira ce tabbas dole a tafi hutu don saboda a sake sake ɗaura ɗamara a cikin fim ɗin Labarin Nawa. Bisa yadda ike yabawa abokan aiki su kuma yadda suke jajircewa suke aiki bi haƙi da gaskiya. To mai saurare, abubuwan da suke faruwa a cikin Labari Na abubuwa ne masu kama da ta'ajibi. Tabbas abubuwan da suke faruwa a gaske suna faruwa a fim, abin da suke faruwa a fim kuma yana faruwa a gaske. Wannan dalilin ne isa Maryam uwar gidan Mai Nasara ta fashi da kuka bisa yadda mahaifiyarta ta nuna fushinta dole sai an sakar mata yarta. Wannan dalilin ne sa ta kuma ta ce masa, ta ce wa mahaifiyarta gaskiya tana son mijinta kuma ba ta son wani abu da zai kawo raba aurensa da ita. Abin da ta faɗa wa mahaifiyarta kenan, ta ce tabbas ita gaskiya tana son mijinta kuma tana son Mai Nasara. Ta ce daren da babu Mai Nasara to fa ita ma babu ita, kuma ta ce idan akwai Mai Nasara to ita ma fa akwai ta. Abin da ta faɗa wa mahaifiyarta kenan. Ta ce gaskiya babu abin da zai iya sa ta rubuta mijinta saboda tana son sa kuma shi ma yana ƙaunarta. Wannan dalilin ne sa mahaifiyar Maryam ta yi wa Mai Nasara sirginta sharɗin ƙarshe. Ya ce sai dai zaɓa a cikin biyu, ko ya zauna da Asiya ko kuma ya zauna da Maryam, dole sai ya saki Asiya. Shi kuma ya ce ba zai iya sakin Asiya ba saboda abin da ya faru da ita, ita ma ba ta so ne saboda son kanta ba. Ya ce ƙaddara ce. Ya ce sakin Asiya babu shi babu labarinsa. Abubuwan da ya faɗa wa sirkar ta kenan. Ta kuma Maryam ta ƙara ba shi haƙuri kuma ta ƙara rarrashin zuciyarsa bisa yadda mahaifiyarsa take faɗa masa magana babu duba babu tattauna magana da take faɗa masa.